Fadar White House ta sanar da ba a buƙatar sake nazari kan batun nukiliyar ƙasar bayan sanarwar Shugaba Putin na Rasha cewa ƙasar ta kai makamai masu, wato makaman nukiliya na musamman daga makwabciyarta Belarus. Wannan ne dai karin farko da Rashar ke samun makamai masu haɗari daga wajen ƙasar ta cikin shekaru kusan 30. To amma kuma Putin ya ce ba zai karya yarjejeniyar makaman nukiliya ba. Jami'ai a Amurka dai sun ce Rasha da Belarus sun jima suna tattaunawa kan yadda za a kai makaman, kuma babu alamun Rashar za ta yi amfani da kan makamin mai haɗari. Tun dai bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a bara, Mr. Putin yake nuna alamun ba zai takaita amfani da makaman nukiliya a Ukraine ɗin ba idan buƙatar hakan ta taso. Rahotanni daga Tunisia na cewa wani kwale-kwale ɗauke da 'yanci rani ya nutse a teku jim kaɗan bayan tashin sa daga ƙasar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar sun ce mutane 19 sun mutu a ƙoƙarin da suke na tsallakawa.